أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To yan uwa, a gurguje akwai wani ɗan saƙo da nake so in sa shi. Ba ni zan yi karatu ba, ina ganin karatun da zan sa. Akwai wani ɗan ɗariƙa wanda ina ganin ba laifi ina faɗi sunansa, wani Ahmad Imam Abuja. Wannan Ahmad Imam Abuja ya turo min da wani saƙo na wani malamin sunna. Wato yadda abin da na fahimta, jin daɗin abin ya yi da aka yi posting ɗin saƙon a wani feji sunansa Ƙasar Mu a Yau, wanda alamu suna ɗan nuna irin su Abu Aisha su ne suke da wannan fejin. Kuma za ka ga duk yadda aka samu wani matsala tsakanin ahli sunna da ahli sunna, to sukan yi ƙoƙarin faɗaɗa abin su posting a wannan fejin, ko wani ahli sunna a yi wa wani malamin sunna raddi. To na ga to akan yi posting ɗin wannan abin a wannan fejin. To zan sa akwai Dr. Sani, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, da ya yi magana kan wata fatawa wanda aka samu wani daga cikin malaman sunna shi ma ya yi magana a kai. Sai kuma na ga da suka yi posting ɗin wannan karatu, sai shi wannan ɗan ɗariƙa kenan daga Abuja sai turo min alamar kenan ko ya ji daɗin abin da aka yi ko wani abu dai haka, ni ban sani ba dai. To amma na rasa dalilin turo min. To ina ganin ya kamata in sa muku zancen shi dakta kawai, zancen dakta zan sa tun daga farkon bayaninsa, wanda in na sa abin da ya rage to ya kamata ga malama idan za su yi tattauna wata ƙadiyya to su ringa bincike akan abin, saboda yanzu social media haka abubuwa sai ka gani wani abin ka faɗi a yanke a postin ɗin wani abu daban haka. To in ana bincike a kai to zai ba da mafita mai kyau gaskiya. Ƙila wani abin ƙila za ka ga da za ka gan shi daga farko har ƙarshe, ƙila no need ma kama yi magana. To amma zai zan danna Dr. Sani ya yi bayanin daga farko har ƙarshe in tashi, don ni ba karatu zan ba, a magani da safe, na san lokaci ya ƙure, amma a ga karatun da safe. Shi yasa Dr. Sani ne zan sa yi bayani daga farko har ƙarshe.
Bayani kan mace ta yi mulki kamar ta zama gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma ko shugaban ƙasa, yake cewa saboda maganganu daban-daban suna zuwa a kai. Suna cewa bai halatta ba, tare da kafa hujja da hadisin da ke cewa al'umma ba za su rabauta ba idan suka shugabantar da mace. Wasu kuma suna cewa ya halatta tare da kafa hujja da ayan da take cewa inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wala arshun azim na kissar Annabi Sulaiman. Shine ke so malam ya karin bayani kan waɗannan abubuwa guda biyu.
To, na farko, idan muna magana kan hukunci a bisa tsarin musulunci, yadda musulunci ya shirya shugabanci, muna da alwilayar amma, shugabanci na al'umma, na jama'a. Za ka shugabanci ƙasa tun ko ya shugabanci jiha ko ya shugabanci local government, wannan da ana kiranta alwilayar amma. To wannan bil ijma, ijma'in malamai duka kan cewa namiji, wato shugaba a irin wannan shugabanci ya zama namiji sharaɗi ne, azzukuriya sharaɗi. Wannan ijma'i ne da yawa daga cikin malamai sun hakaito shi, kamar Al-Juwaini a cikin littafinsa Al-Irshad, Ibn al-Arabi a cikin littafinsa Ahkam al-Qur'an, Ibn Taymiyyah, Ibn Hazm a cikin Maratibul Ijma'. Da yawa daga cikin malamai sun hikaito wannan ijma'i cewa in dai wilaya amma ce, wilaya amma, in aka ce wilaya amma kamar shugaban ƙasa, Kamar gwamnan jiha, kamar gwamnan abinan na local government, chairman na local government, wanda ce kira wilaya amma ba wai shugaban wata ma'aikata ba ko wata makaranta, wannan wilaya ce khassa. Idan wilaya ce amma suna cewa sharaɗi az-zukuriya, zamana namiji ne. Wani hadisi na Abu Bakra hadisi ne sahihi, babu wani malamin hadisi da aka sani a tsawon tarihin musulunci da ya soki hadisin, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a, babu wasu mutane da za su rabauta idan har suka shugabantar da mace akan al'amuransu. Wannan kuma ya faru lokacin da mutanen Kisra suka shugabantar da yar shi mamacin, wato shi Kisra sarkin Farisawa da ya rasu, suka shugabantar da yarsa wata ana ce ta Boran. To da labari ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wannan magana, ce inda mutane za su shugabantar da mace akan al'amarin su, kaga al'amarin su a nan yana nufin shugabanci na gaba ɗaya, ba wai shugabanci dan takaitacce ba, shugabanci wanda ya ƙunshi ƙarƙashin ta akwai al'umma da yawa. Shi ne Annabi ya faɗi wannan. To wannan siyakinsa, wannan hadisin a yadda ya zo, babu wani malami da ya taɓa takaita shi cewa ko ya ce baya shiga cikin harkar shugabanci, ko kuma a'a ya shiga ya shafi wannan mutanen su kaɗai, kamar yadda yanzu ake samun malamai wasu suna faɗar haka. Wannan sabuwar magana ce a tarihin fiqhun musulunci. A fiqhun musulunci duka ba wanda yake takaita abin akan cewa ita matar ake nufi kaɗai ko wasu al'ummar Farisa ake nufi kaɗai. Dan Annabi ya yi amfani da uslubin Larabci, lan yufliha qaumun, wannan qaumun na kira ce fi siyaqin nafi tufidul umum. Saboda haka takaita abin akan wata kissa wata ita waƙi'a ce guda ɗaya ya saba usulubin Larabci. Da Annabi yana nufin su sai ce waɗannan mutane ba za su rabauta ba, ba za su rabauta ba, ya kawo wata magana da take nuna su iya waɗannan mutane yake nufi, ba duka al'umma yake nufi ba. Sannan idan muka dubi wato ɗabi'ar shugabanci irin wannan, ita wilaya amma ɗabi'ar ta tana buƙatar ya zanto namiji ne, tana buƙatar ya zama namiji ne ba mace ba, saboda ɗabi'ar halitta da Allah ya wa namiji ba irin ta yi wa mace ba. Namiji yana da jajircewa, yana da tsayawa, yana da ƙarfi da Allah subhanahu wataala ya masa, yana da juriya, yana da rashin tsoro fiye da mace. Mace ko da zaka ce ai ana samun wata mace jaruma da wannan wani abu ne da yake fita daga ka'ida, amma dai mafi rinjaye shine maza ke samun wannan sifa ba mata ba. Saboda sifar juriya da jajircewa da jarumta da rashin tsoro da kushuba kujuba, wannan namiji aka sani da wannan. Mace abin da aka santa da shi shine allin, tausasawa, aiki da atifa, zuciya. Haka za ka ganin tana da saurin kuka, dandanan abu zai ba ta tausayi, saɓanin namiji. To saboda haka ɗabi'ar shugabanci irin wannan yana buƙatar ɗabi'a irin ta da namiji ba irin ta ya mace ba. Wannan na farko ke. Na biyu, aikin da Allah subhanahu wataala ya ɗora wa ya mace a matsayinta na mace da za ta zama uwa, za ta zama matar wani wanda take ƙarƙashin mijinta, za ta zama wacce za ta yi ciki, ta haihu, ta yi reno. To ɗabi'ar aikinta shine ɗabi'ar aikin zama guri guda, ba ɗabi'ar kai kawo ba, wanda shi kuma shugabanci yana buƙatar ya zanto mutum kullum yana cikin kujuba kujuba da faɗi tashi. Mace ɗabi'ar aikinta kuma ɗabi'a ce ta wacce za ta zauna guri ɗaya, kamar da Allah ce wa qarna fi buyutikunna. Saboda haka in aka ɗauke mace daga wannan position ɗin aka kai ta position ɗin da namiji ne ya kamata ya kasance, to za a canza wani abun da ba shi ne tsari ba. Sannan kuma wancan aikin nata ita kuma zai tsaya, domin namiji ba zai iya yin aikin da ta bari ba.
Are you sick of having issues with your webinars, wasting tons of time on troubleshooting with attendees? If so,
Aikin da mace za ta bari ta je ta yi nashi, shi ba zai iya yin nata ba. Namiji ba zai iya yin ciki ya haihu ba, namiji ba zai yi shayarwa, namiji ba zai yi reno ba. Doka wani aiki ne da ɗabi'a ta mace ita ce take yin sa. Saboda kan aka yi canjin role, ta karɓi nashi, shi ba zai iya karɓar nata ba. To natan kuma zai zama vacant, ba kowa. To nan kuma ɗabi'a ta gina al'umma kuma sai ta samu matsala.
Dukkan wani tubali na al'umma aka zare wannan tubalin daga mahallinsa, to zai zama rami ne, kuma zai iya shigowa ta wannan wuri. To sannan har ila yau muka dubi a maganar da wasu ke cewa, muka dubi tarihin shari'ar kafuwar musulunci tun daga wancan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa khalifofi, har zuwa waɗanda suka, ba za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wata mace ya ba ta wilaya amma ba. Inda za ka samu wata kissa ko an ci wani gari da yaƙi ko wasu gari sun musulunta sun zo, Annabi ya ce to wance ke ce shugaban su. Ba taɓa samun wannan ba har Annabi ya bar duniya. Ba wai dan ba mata ba, suna nan. A taɓa ga za a fita yaƙi ba Annabi ya ce wance ke ce komanda, ba taɓa samun wannan ba. Haka nan a lokacin khilafar Abubakar, haka nan a lokacin khilafar Umar, haka nan a lokacin khilafar Usman, Ali, haka nan khulafa na Banu Umayya da suka zo, haka nan Banu Abbas. Ba taɓa samu a cikin tarihin musulunci tsawon tafiya ba a waɗannan alƙurunul mufaddala, karnin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, a samu wani ya tura wata mace don ta riƙe wani wata gunduma, wanda yake nuna maka cewa duka fahimtar malamai a lokacin bata saba ba game da cewa shugabanci irin wannan a wilayar amma mace ce take yin su ba namiji ba. Dan da a ce akwai wannan fahimtar, to da kaji cewa an ɗauki wani wata gunduma ko wani abu, ko lokacin da shugabannin wani abu na son zuciya ya riƙa shiga tare cikinsu, da sai wani ya ba yarsa, wani ya ba matarsa, ba duk ba a ji wannan ba, wanda yake nuna cewa a lokacin fahimtar malamai da shugabanni na musulunci iri ɗaya ce, cewa wannan aiki aiki ne na ɗa namiji, ba aiki ne na ɗaya mace ba. Waɗanda suka zo da saboda guguwar rayuwar zamani da ta zo na cewa a samu gender equality, ya kamata da abin da ɗa namiji ke mace ma a ba ta dama, a zo a dama da ita, wanda mutanen Turawan Yamma su suka kama na wannan, kuma har ake ƙoƙarin a karkatar da fikihun shari'a musulunci shi ma a ɗora shi akan wannan faifai, wanda kuma ba za su tafi tare ba. Waɗancan wasu mutane ne suna da addinin su daban, suna da al'adar su daban, suna da thaqafar su daban, ba irin tamu ba. Mu addinin mu musulunci ne, abin da muke hukunci da shi Alkur'ani ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'adunmu yana tafi, suna tafiya ne tare da addinin mu da sauransu. To kaga da waɗannan suka zo da nasu, sai ake ƙoƙarin kuma a ce to shi ma musulunci a samu a haɗa abin yadda za su zama abu ɗaya. To sai suka riƙa cewa to ai mace ya kamata ita ma a zo a dama da ita, a bata mukami irin na shugabanci, irin wannan shugaban al'amma din, ya zanto ta yi shugaban ƙasa ko ta yi kaza ko ta yi kaza. Suke sukan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai hadisin ai da ya ce lan yufliha amrun qaumun walau amrahum imra'a, ai akwai a tarihi da yawa wanda mata suka yi mulki kuma suka yi nasara. Indira Gandhi a India ta yi mulki kuma ta yi nasara, Margaret Thatcher a Birtaniya ta yi mulki ta yi nasara. Wace ce suke kawo mata a matsayin cewa ai sun yi mulki kuma sun yi nasara? In aka yarda cewa hadisin haka Annabi ya faɗa, to kamar ya zanto Annabi ya yi maganar da bata ta zama ba gaskiya ba. To kaga wannan su suna ɗaukan falah da fahimta ta ɗan duniya. In an ce nasara, ce ta yi nasara, shi mai ake nufi da ta yi nasara? Tana nufin an samu kyakkyawan tattalin arziki, an samu zaman lafiya, ko a'a ana nufin dukkan wani janibi na rayuwar ɗan adam da ake buƙatar kamala a cikinsa ya samu. Babu shakka mu a gurinmu babu wata ƙasa da ta kauce wa shari'ar musulunci, ta kauce wa dokar musulunci, da kuma ake samun wannan nasara a cikin dukkan sha'anin rayuwa. Ta yiwu a samu abin da ya shafi harkar duniya, abinci, lafiya, sutura, duk wani ta yiwu su samu. Amma kuma akwai wani abu da ɗan adam yake buƙata na nutsuwar ruhinsa, akwai wani abu da ɗan adam yake buƙata na kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da samun yarda Allah, wanda duk wannan ba za su samu ba a ƙarƙashin dukkan wani tsari da aka gina shi ba akan na musulunci ba. Wannan mu musulmi a gurinmu wannan falah, aka ce falah ana nufin alfalahu duniyawi wal ukhrawi duka. Dan ka samu nasara ta duniya baka samu ta lahira ba, mu a gurinmu baka samu nasara ba.
Saboda shi kansa fassara nasara ɗin da cewa kawai yana nufin a samu ƙasa ta zauna lafiya ko a samu yalwa ta arziki shine nasara, wannan shi kansa wato fassara ce take gurguwa ba cikakkiya ba. Sannan kuma in ka koma su kansu tarihin waɗannan mutane da ake misali da su, ba zai yiwu ba a ce a cikin mulkin su ba a samu matsala ba. Dole ne a ce an same su sun yi mulki lafiya lafiya ba a samu matsaloli ba, dole ne da abin nan. Sannan kuma abu na uku da ba su lura da shi ba shine a waɗannan mata da ake cewa an ba su ragamin shugabanci a ƙasashensu suna yin abin da ake cewa demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya tana da abin nan jigajigai, akwai ɓangaren dokoki, akwai ɓangaren shari'a, sannan akwai ɓangaren zartarwa, wanda waɗannan su uku kowane yana cin gashin kansa a ƙa'idar demokuraɗiyya. Ɓangaren dokoki yana cin gashin kansa, shine parliament. Sannan ɓangaren shari'a, abin nan kai ɓangaren a shari'a shine ɓangaren alƙalai, yana cin gashin kansa. Sannan ɓangaren zartarwa su ne shugabanni masu zartar da abubuwan da aka tsara, shi ma yana cin gashin kansa. A ƙasashe na waɗanda ke magana kamar Birtaniya, za ka samu cewa waɗannan abubuwan duk suna tsaye da tulakansu. Amma sauran ƙasashe da suke tutiyar demokuraɗiyya duk ba haka ba ne. Kusan ɓangaren mulki ko ɓangaren zartarwa kusan duk yana tasiri akan sauran ɓangarorin. Sauran ɓangarorin kawai je kana yi ka ne. Majalisa ba za ta iya yin wani abu wanda ya saba wa abin da shugabanni suke so ba. A wancan za su iya kiran ita wannan su tsawatar da ita. Ɗan majalisa ɗaya zai iya sa a kira wata majalisa a yi mata faɗa, amma ta kama a cire ta. Za ta iya kawo abubuwa a fancakalar da su, ba za a yi ba. Haka hukuncin da ake cewa an bata shi ma ba bata ba. Saɓanin mu a musulunci, aka ce wani shugaba ne, to yana da cikakken iko, yana iya sawa, yana iya hanawa, waɗansu ba za su iya wasu kawo masa tarnaki ba. Saboda haka abin ya saba ta wannan nahiyar. Maganganu akan wannan suna da tsawo, malamai sun tattauna akai. Ana shingina wa Imam Tabari, Ibn Jarir Tabari, cewa mace za ta iya wilayar amma, amma wannan bai inganta daga gare shi ba, kamar da Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an yake faɗar cewa wannan magana ba bata inganta daga Imam Tabari cewa ya faɗi haka ba. Al-Ahnaf sun yi magana akan cewa tana iya yin abin da ya shafi ta yi jagoranci akan abin da take iya ba da shaida a kansa. Wato akwai wani abin da mace an yadda ta ba da shaida a kansa, kamar harkar aure, mace za ta iya ba da shaida a kansa, kamar harkar dukiya, mace za ta iya ba da shaida a kansa. To wani abu in ya taso yana buƙatar a samu shugaba, aka same ta kuma tana da ƙwarewa akan wannan, ana iya sata ana su ma abin da Abu Hanifa yake faɗa shine wannan, ba wai yana nufin al-wilaya al'amma ba cewa za ta zama abin da sauransu. Sai dai abin da ya kamata mu yi la'akari da shi a wannan gaba shine, a yanzu da muke magana akan shugabancin mace ta zama gwamna ko ta zama a shari'ar musulunci, in ka ɗauko ta shari'a ce wacce take hukunci ne wanda yake shari'ar musulunci ne take ta gina shi tun daga farko har ƙarshen sa. Saboda haka ta sanya dokoki duk ga yadda za a yi, hatta wajen naɗa shugaban ba kawai zuwa za a ce a yi ƙuri'a ba, kowa da kowa ya kawo ƙuri'arsa, wanda suka fi yawa kawai su ciki nan to suka cinye. Yadda mu muke yi a tsarinmu na dimokuraɗiyya, za a ce a zo a yi zaɓe da ƙuri'ar musulmi da wanda ba musulmi ba, da ta mutumin kirki da wanda ba na kirki ba, da ƙuri'ar mai hankali da wani wanda yake mai mara hankali, duk ƙuri'ar su ƙuri'a ce, duk daidai wa daidai suke. Saboda haka inda za a ce a ja daga wasu masu hankali su biyar su zaɓi wani, a samu wasu mahaukata su kuma su 10 su zaɓi wannan, ko su shida ma, to wannan mai rinjayen shi kawai shi ya ce, ba a duba cewa waɗancan mutum ɗaya a nan ya fi duk wannan tarkacen. A tsarin dimokuraɗiyya kawai ƙuri'ar ake ƙirga, ƙuri'ar nan kuma ta kowa da ta kowa ɗaya ce, ba ta wanda ta fi wani. To kaga tun daga nan shi ginin da musulunci ya yi na samar da ahlul hilli wal aqd, wanda kwamiti ne za a yi, wanda su kuma su za su duba wanda ya kamata ya shugabanci al'umma, sannan sai a jira ra'ayin al'umma, kamar da aka yi lokacin shugabantar da Usman. Kaga Sayyidina Umar ya kafa kwamiti na mutum shida, a cikin su ya ce a zaɓi shugaba. Amma da aka tashi, Abdurrahman ibn Auf da ra'ayin bayan an tsaya takarar ta dawo tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Usman, sai da ya bi Mutanen Madina, hatta mace da take cikin gida, hatta budurwa, sai da ya ji ra'ayinsu kan tsakanin Usman da Ali wanne kuke ganin ya kamata ya shugabanci. To kaga wannan an riga an fitar da 'yan takara wanda kowanne a lokacin ya rinjaye, babu matsala, saboda kowanne ya cancanta ya shugabanci al'umma. To kawai dai ana so a ji ra'ayin mutane ta yadda za a samu gamsuwa da yarda, saboda a samu haɗin kai wajen tafiyar da al'amura. To amma yanzu ba haka bane. In yanzu aka zo aka yi zaɓen fidda gwani, duk wanda ya fito shikenan shine gwanin, ko ya yi ko bai yi ba, haka dai za a tafi a hakan. To saboda haka kaga tun daga nan tushen abin ya kare. Saboda haka aka zo aka tafi da abin da shari'a yadda ta ɗauko nata da kuma yadda tsarin dimokuraɗiyya suka ɗora su, sai suka yi hannun riga. Abubuwa da yawa, ko da ana tarayya a suna wani lokaci, kamar a ce shawara, shura, ce dimokuraɗiyya akwai shura. Shura wadda take a cikin musulunci ba ita ce shura wadda take a cikin dimokuraɗiyya ba. To za ga cewa suna ta tafiya daban-daban. To shi wannan tsarin da shi tun farko ba a gina shi akan wani doka ta musulunci ba, kawai an gina shi akan yadda su mutane suka haɗu suka tsara kayansu. To kaga zai zo da wahala kuma ka zo a zo wata nukta kuma ka zo kana magana wannan mace ce, wannan namiji ne. Za a iya tsaye da wannan ba musulmi ba ma, baka isa ka hana shi tsayawa ba, saboda tsarin ya ba shi damar tsayawa. A tsari ta shari'a musulunci, a shugabanci ne na musulmi, to dole ya zama musulmi ne, ba zai yi wanda ba musulmi shugabanci ka. Amma tsarin dimokuraɗiyya, in kana ƙasa da ta ƙunshi musulmi wanda ba musulmi, to za a yi tsayar da wanda yake ma ba musulmi ba ne, kuma ba ka da yadda ka iya, a hakan zai zama shugabanka, kuma a hakan dole ka yi shugabanka ne. To in aka taho irin wannan, to wannan nukta ta wannan mace ce, wannan namiji ne, duk ba ita ake ba. Tsarin gaba ɗaya bai taho da har zai tsaya ya kalli wannan ba. Yanzu don kayi cari, ni zan faɗi abin nan fatawa yadda musulunci ya tsara abin da yadda malamai suka faɗa, zan kawo dalilai shimfiɗa. Amma wannan tsarin shi ba wannan da yake kallo ba, ba ruwan shi da wannan tsarin nawa, ba ruwan shi da wannan fatawar ta, ba ruwan shi da abin nan. Mutum a karan kansa shi zai iya kansa hukunci. Idan ke mace ce kika ga ana so a sa ki ce a ni a musulunci ba wannan ne mahalli na ba, ki janye wannan. Kaga wani abu ne da yake komawa zuwa ga gamsuwa na mutum shi kadai, amma ba shi tsarin ba. Tsarin ba zai gamsu da dukkan wata fitawa da zaka bayar ba, don akan abin da aka gina shi ba akan kan shi fatawar ka take tafiya ba. To kaga anan akwai abin dubawa. Malamai na baya-baya suna magana misali a irin wannan tsarin da shi ba ruwansa da bambance wannan mace ce, wannan namiji ne, wannan musulmi ne, wannan mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, an san shi, an yadda na ƙwarai ne, wannan kuma wani tantiri ne, amma kuma gashi yana da ƙarfi a siyasance, ba ruwansa da bambancewa tsakanin waɗannan. To da za a zo a tsayar da wanda ba musulmi ba a yanki na musulmi, a tsayar musu da wani ba musulmi ba, a tsayar da mace musulma, kaga anan babu ta yadda za a yi tunani ya baka cewa ai namiji, tunda shi namiji ne amma kuma ba musulmi bane, ya fi wannan macen. Ba ta yadda tunani zai baka wannan. Karin jayar da janibin mazakutarsa, zamanta namiji, akan janibin matikunta, kace ita mace ce. Saboda haka wancan ka manta da musuluncin ta kuma da kafircinsa. A nan kaga fikihun dole ya canza, duk da cewa a musulunci babu wannan. In a musulunci ne duka ta za ku koma gefe a ɗauko wani, amma tun da ba musulunci ne yake fito da su ba, kaga baka da iko ka iya ture mace ka ce a zaɓi wanda ba musulmi saboda wannan mace ce. Sai ka ce a wannan tamu ce, in ta yi wani abu za mu iya kira ta mai mata faɗa, addinin ta zai iya sa mata linzami, za a iya kawo mata aya, za a iya kawo mata hadisi, a to mu ɗauki wannan duk da mace ce. Haka nan dole fiqhun kai canza na shugabancin mace, saboda wani abu da ya taso wanda da shi da can ba za a iya samun shi ba ta tafiyar musulunci. Saboda haka lokacin da muke tattaunawa akan tsarin musulunci, to dole mu yadda abu bisa tsari da shine tarihin musulunci ya nuna haka yake. Yanzu hatta waɗanda suke cewa mace za ta iya zama alƙaliya, in ka ɗauko tarihin musulunci, muna da littattafai da aka rubuta akan labaran alƙalai, akhbarul qudat na Waki. Duka littafin gaba ɗaya labaran alƙalai ne, ka ɗauke shi daga farko har ƙarshe baka mace ko ɗaya. Duk da cewa a fiqhun akwai waɗanda suka ce za ta iya alƙalanci akan abin da ya shafi mata ko abin da ya shafi yara Ko wani abu da aka yi ta yi. Amma sai ka ga a aikace duk maza ne suke, za ka ga macen ba. A fiƙihun gashi wani ya faɗa, amma kuma aikace babu, wanda yake nuna cewa ita mace masarinta hanyar da aka ɗora ta hanyar ta ce wannan, shi kuma namiji shi ne wanda aka ɗora masa alhakin kula da gidansa, kula da iyalansa, alhakin kula da al'umma yayin da ya zanto shi ne shugaba.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina ganin wannan shine wato cikakken bayanin Dr. Sani, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. To ni ma na ji bayanin Dr. Sani daga farko har ƙarshe kamar yadda kai ma ka ji, wanda tun daga yadda ya cicciɓo matsalar ta ƙarƙashi da asalinta na farkonta da hakaito ijima'i ma akan daga cikin sharaɗin shugaba sai ya zamanto namiji, ya kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yi raddi ga malaman da suke yin ta'awili ga wannan hadisin, da kuma ba tawili ba ne wanda yake karɓaɓɓe. Ya faɗi zantukan malama da kuma waɗansu abubuwa da ake hakaitowa daga gurin waɗansu malama da rauninsu kuma. Wato wannan asali kenan, sai da ya fara daga kan asali, sannan ya kai ya kawo ya kawo har ya zo nan. Kuma gaskiya ni ma yanda na fahimci abin haka, ba yanda za a yi a ce ga mace musulma ga wani kafiri, wato sannan kuma a ce ka manta da musuluncin ita wai ka ɗau wancan kafirin, wanda duk asali a shari'a gaba ɗaya ba za su yi shugabanci ba, kakaf gaba ɗaya ba za su yi shugabanci ba a shari'a kenan a musulunci. Kamar yadda ya faɗi, za su koma gefe ne a kawani saboda shari'a ta hana su. To sai na fahimci abin kamar nisbi ne, nisbi ne. Ni wallahi hatta wanda aka yanke ɗin ma na ji bayanin dakta, kuma da na ji bayanin dakta wanda aka yanke ɗin ma ba wannan ba, da na ji bayanin dakta ni ban ji komai ba gaskiya, ban ji komai ba, kawai tsantsar fiƙo ma na ringa jin ƙanshi ma a cikin mazantukansa wallahi. Wanda aka datse ɗin ni na ji, wanda aka datse ɗin wallahi shi na ji, amma ni ban ji komai ba a ciki, saboda kamar abin nisbi ne. Wato idan an haɗa wance musulma da wane nisbi ne, kuma haka ne. Amma yanzu da za a ce ga wani namiji musulmi, dama ai ba a wai zancenta ita haramun ne dama ai. Shi yasa to Allah ya sa mu dace, Allah ka fahimtar da mu. Wannan shine dai bayanin dakta cikakke daga na farko, tun daga farkon mas'alar da kawo nassi akan abin da hakaito ijma'i da zantukan malama tun daga farko. To amma ina ganin ko 'yan social media ne suka datse sa'annan suka sa ƙarshe. To sannan abin da ya sa na fito na danna shi ne akwai wani feji ƙasan mu a yau, wanda abin da yake bani mamaki shine ku yi haƙuri. Wannan fejin yana da alaƙa da su Abu Aisha, amma abin da yake bani mamaki shine ban taɓa ganin wani ahli sunna ya yi wa wani ɗan bida'a raddi sun yi posting a wannan fejin ba. Jama'a ya kamata mu ringa sa hankulan mu fa, ya kamata mu ringa sa hankulan mu. Wani ahli sunna ya yi wa wani ɗan bida'a raddi ka gani a fejin nan babu. Sai dai wani ahli sunna in yi wa wani ahli sunna raddi, to anan ne za a yi gaggawa a je a yi post. To yanzu dan Allah waɗanda suke wannan in mun ce wakilan bida'a ne, dan girman Allah ta ya za ka ce wai ba mai adalci ba? Ai ba mu ce yan bida'a ba ne, wakilan bida'a muka ce, wakilai ne su na bida'a. Ka iya zamantowa wakilin bida'a baka sani ba, ka iya zamantowa wakilin bida'a kana sane. Amma dai a ce ahli sunna su ringa magana akan aqida, su ringa raddi akan bida'a da shirka da kafirci, a ce kai ba za ka iya ka ɗauko kai posting a pejin ka ba, sai yayin da wani ahli sunna yewa wani ɗan uwansa ahli sunna raddi sai ka ji daɗi, a nan ne za ka yi posting kuma. Hankali ba zai ɗauka ba. Allah ya shirye su. Shi yasa dai wannan shine cikakken bayanin Dr. Sani, da aka ba zan ƙara wani bayani a kai ba. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.